Su ne 'yan Shi'a. Don ka daga nan su 'yan Shi'a su suka kama ma Banil Abbas, suka yi combattre kin les Umayyad, wanda su ne 'yan gidan Muawiya, 'ya'yan Muawiya, su Yazid, su wani waye waye, 'yan Sirius. Wannan kan mu shigo nan kuma. Dan haka daga ina su Turk suka zo har suka samu kalifanci? Turk a lokacin nan su ne les soldats na Banil Abbas. Don su ne les Abbasid. Kenan daga nan ne bayan Abbasid wannan sun ƙare, shikenan Turk sai suka ɗauka. A lokacin nan su kuma akwai dynasty na Seljuk, wanda ake cewa les Seljuk ko Seljukid. To wayannan Seljuk kin daga nan ne su kuma suka zo, tunda daga can da akwai Seljuk wanda daga cikin su Alparsalan ya huto, hal aka zo yanzu aka zo les Ottoman, wanda in kun gani yanzu Turk suna wani film wanda ake cewa Ertugrul. Wannan duka su ma da suke film kin nan c'est pour refléter leur culture da sauransu, wanda mu kaɗai ne baƙaƙe babu ruwanmu da culture kin mu, sai mu mai da culture kin mu da kote, mu ɗauki culture kin Larabawa. Iranian suka ɗauki culture kin su na Farisawa suka gama da Islam. Mu sai muka yi watsi da namu, muke nema kawai komi mu Larabawa ne, komi duka culture kin Laraba ne. In culture kin mu muka sa a ce biɗa ce kuke, shirka ne kuke, maguzawa ne ku, waye waye. Haka duka malaman mu aka koya musu ƙasashen Larabawa. Su kuma waɗanda suka gane suka waye, sai su sa culture kinsu da addini he musu kwalliya. To shi yasa muke waye muku kai, ko addini muka ce dole sai an yi revolution. Amma da haka ƙasashen mu za su ci gaba da irin wannan abubuwan da aka sa musu aqida ta wani Laraba, ta wani waye waye, babu ci gaba, ba komai. Bakin mutum wahala gare shi. Mu ke wannan da muke yanzu diya da suka kwankwaɗi wannan aqida haushi suke ji, ba su ganewa, ba sa ganewa. To kun ga yan boko aqida mu sha wahala da su, wata ran fannin malaman ma mu sha wahala da su. To ya zami ba sai haƙuri ba. Allah ka shirye mu. To dan haka dole muke karanto muku tarihi mu. Tarihi ko ina kawo muku shi miki. Siyasar kawaye, addinin kawaye, komi kawaye. To Afirka kowa ta ya bar mu. Kowa ta ya bar mu. Iri irin mu da muke wannan dan mu waye muku kai, wayansu haushi suke ji. Saboda an bar su cikin duhu na jahilci pendant très longtemps. Da jimawa muna cikin jahilci. Yanzu Najeriya rikici ake, malamai wai na tabji. Da Allah ka diba ga wani bata lokaci, wani asarar lokaci. Wani tabji biɗa ne ko sunna, tabji biɗa ne ko sunna, a matsayin mu na Ahlus sunna, waye waye biɗa. Tabji zai saka wuta ko zai saka aljanna? Da Allah ka ji bata lokaci. Kuma wani masu ilimi wai za su tsaya suna wannan gardamal. Rikici na maulidi, rikici na tabji, rikici na hoto, rikici na waye. Ya za ku yi ilimi? Dan Allah ya me za ku kera to 'yan Najeriya? Kuma yawan su ne Niger dai alhamdulillah wannan hayaniyar babu ita a Niger. To amma duk ai wannan abin da ya shahi Najeriya shahi Niger. Duk malaman na Najeriya su ne masu tasiri a Niger, tunda Niger ba malaman nasu ba ma suke bi. Wasu suke da tasiri. To haka ake ta yi wannan hayaniyar. Wani hoto, wani rikicin hoto, hoto zai saka wuta ko zai saka aljanna? Ƙarya ce, ba wanda zai ce maka hoto zai saka wuta ko zai saka aljanna. Tabji ka ja shi, menene tabji? Kawai abu ne wanda zaka ja miye. Wani biɗa, to biɗa tabji zai rauna da imanin ka ne ko zai saka wuta ne? No, jahilcin yayi yawa ne kwa. Allah ka shirye mu. Kai, Allah ka shirye mu. Akwai wallahi abin tausayi abin da yake faruwa ƙasashen mu. To dan haka kenan wannan yanzu abu ɗaya ne ita Iran za ta iya yi wa Isra'ila, ta rasa yanzu yanda za ta yi. Kuma ba yanda za a yi ta kai ma, ko ta kai ma Iran hari a game da mata wannan kinta, site nuclear ƙinta ba ta iya samun shi, saboda mi su Tehran suka yi tun da lokacin da Amurka ta mamaye Iraq. Iran ta ɗauki mataki fiye da shekaru 20, kusan shekara 30 da suke wannan tanadi na makamman nukiliya. Sun musu tanadi kuma sun bi aya ta Qur'ani Iran. Wa a'iddu lahum mastada'atun min quwwa. Ko ba haka ba Allah ce? To wannan shine su suka yi Iran. Sun gane kafirai ne. To Laraba ina suka sani? Suna nan suna ta rikicin neman kuɗi, kirge-kirgen kuɗi, yawon duniya da sauransu, sayan littattafai na yaɗa aƙida da politique. To yanzu l'Iran a gagné sur le plan politique et sur le plan militaire. Sur le plan politique, yanzu duka duniya in dai aka ce musulmi, Iran ake kallon su, ita ake so. L'Iran a gagné sur le plan politique. Su wancan Laraba suna can rabe-raben littattafai da wani waye-waye, su dan gingina masallatansu da wani su jajjefa musu littattafai irin na aƙidunsu na shekara 800 da wani waye-waye na Laraba, culture Arab su koya musu. Shikenan. In ya so wanda suka koya ma karnansa a can kawai ƙasashe, in so su je su yi ta yaɗa aƙidar su, su yi ta gardama abin da yake faruwa a ƙasashen mu yanzu. To bayan haka yanzu Iran sur le plan militaire, duk wata ƙasa ta musulmi yanzu ka hudda mana Turki, Laraba ina ma za su kamo? Laraba su mi suke yi? Ba su kera komi su. Amurka take tsare su. Iran ko ta ce daga Amurka ta taɓa ta kama ma Isra'ila, ta ce duk sansanin Amurka ya tashi aiki. Amurka ma tsoron Iran take yanzu ba Isra'ila ba. Iran ta ce ba saboda Isra'ila ta yi wannan, ta ɗauki wannan matakai, ta ce wallahi saboda Amurka ne. Ta ce Isra'ila ko kwante da Isra'ila ba ta yi Iran. Amma diya a lokacin da nake faɗi da jimawa, na ce ina Isra'ila ina Iran, ta ake a iya mata take ta kai mata harin ma da ba ta ba ta yi. To yanzu Biden ya hana, sun rasa yadda za su.
Yanzu Amurka ta hana saboda ga élection, saboda yanzu in aka je aka kai hari ga pétrole, duniya za ta shiga cikin crise économique, kamar yadda aka yi crise économique de 1929, wadda wannan crise économique, c'est ce qui a conduit à la Seconde Guerre mondiale, ko ba haka ba? Crise économique de 1929, in suka taba site pétrolier kinsu, abin da zai faru. In suka taba site nucléaire kinsu, su ma site nucléaire kin wannan da suka taba zai ba su dama yanzu sur les champs à moins de 2 jours Iran tana iya zama puissance nucléaire. Déjà suna da uranium, suna da komai aji, stockpile suna da shi na uranium. To ils ont la capacité. To abinda Iran suka yi fatawa ce wanda Khomeini ya bada, ya ce a cikin musulunci an haramta wannan abu na wannan makamai na ƙare dangi, don haka ya ce su ba za su yi ba. To amma wannan ni a nawa gani sun san kafirai ne, shi yasa suka yi wannan, kuma daidai ne. Wannan ya iya cikin sunna ta manzan Allah, kar ku ba abakan adawa sirrinku. To su ji suke Iran bata da, Iran tana da makamin nukiliya. Ni ina gaya muku wannan a yanda in ka karanta addini da kyau ka gane kuma miye taqiyyar da manzan Allah ce. To amma yanzu wayansu wanda ba su fahimci taqiyya ba, wata suna da wata mummuna aqida taqiyya. Manzan Allah sunna shi ce, akwai taqiyya a cikin sunnan manzan Allah. Abakan ada manzan Allah ce kal ka gaya musu abin da ku kuke da shi na tanadi na yaƙi, ka ɓoye musu. To sun ɓoye. Yanzu wannan test nuclear da suka yi dan su kwatanta suna da ni. Iran tana da, Isra'ila tana kai mata hari nuclear, za ku ga Iran kawai ta tura mata nuclear, tana da. Amurka sun dan fara ganiya da wannan, saboda Scott Ritter haka ya ce ma Benjamin Netanyahu, ya ce il faut t'apprêter, ya ce l'Iran possède une arme nucléaire. Ku je ku diba saman YouTube Scott Ritter, en français ma akwai wannan traduction. Scott Ritter, ku sa shi ku gani. Akwai Jeffrey Sachs, ha, akwai Colonel McGregor, duk wannan sojawa ne. C'est des grands stratèges et c'est des grands analystes en matière de stratégie militaire. Ku je ku dibe su ku gani. Wanda suke jin anglais, wanda suke jin Ingilishi, su je su diba su gani. To Allah ka samu dace. Dan haka Iran tana jire ta ga harin da ita Isra'ila za ta kai. Duk attack da za ta yi, Iran ta ce kafin jiragen ta su koma, Iran tuni ta bata amsa. Dan haka waɗanda suke cewa Iran ai ƙarya ce suke yi, abun nan Isra'ila ne, to amunnan Isra'ila su ne ƙasashen Laraba, su ne su Saudi Arabia. Kuma Iran ta ce duk ƙasar Laraba da ta kama ma Isra'ila, he ta fatke ta, he ta bubbuge gidan rijiyoyin manta, shikenan an tashi aiki. Laraba babu mai, ba shikenan ba. Talauci ne ba sa so, saboda rashin son talauci sun ce ba za su bada ba sansanin samaniya su irin su Egypt manahukai, irin su wannan Jordan da irin su Saudi Arabia, duk wannan katan manahukai ne. To amma Iran ta ce za ta yi maganin su, baje su za ta yanzu in suka kama ma Isra'ila. Ga amunnan Yahuda buku hutuwa mun barin ku ku haɗi. To Allah ka shirye mu. Dan haka zan dakata a nan sakamakon lokaci ka a kai awa guda, an kusa minti 40, minti 45 ya isa. Don haka abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe. Don haka sai sati na gaba idan Allah ya sa muna cikin masarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah koro mu kwanciyar hankali a cikin wannan duniya. Mu ci gaba da addu'a a game da waɗannan fitintunu na duniya da suke bullo kai. Allahumma inna na'udzu bika minal fitan ma zahara minha wa ma batsan. Dan haka zan dakata daga nan. Aqulu qawli haza wastaghfirullah wa li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.